Muhammad Bazoum ya gudu daga hannun sojojin ƙasar Nijar, ya ɓalle kurkukun da aka kulle shi, inda a yanzu ya gudo ƙasar Najeriya. Sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara tare da mawaƙi Hamisu Breaker, inda a yanzu waɗannan shahararrun mawaƙa suka haɗu suka saki wannan sabuwar waƙa. A jiya dai da misalin ƙarfe 8 Muhammad Bazoum ya ɓalle kurkukun da aka kulle shi ya gudu, haɗe da haɗin bakin wani soja wanda ya buɗe shi, shi kuma yana fitowa kai tsaye bai burke a ko'ina ba sai a ƙasar Najeriya. Da misalin ƙarfe 8:30 shahararrun mawaƙan nan na jarumi Abale, haka da jarumi Dauda Kahutu Rarara da kuma jarumi Hamisu Breaker suka haɗu suka saki wannan sabuwar waƙa mai taken Bazoum ya gudu daga hannun sojojin ƙasar Nijar. A yanzu dai haka sojojin ƙasar Nijar sun shiga wani hali tun bayan sanda ECOWAS ta ce za ta kai farmaki. Yanzu dai haka Janar Tiyani ya ce yana so zai yi sulhu da shi da ƙungiyar ECOWAS domin a nemi mafita. Inda a yanzu Dauda Kahutu Rarara a cikin waƙar tashi an ji yana cewa sojoji sun rusuna za su yi wa ECOWAS abin da take buƙata, sojoji sai ku hau layi ku yi abin da kuke so, yanzu da wani abu da kuke so ya zo ƙarshe. A cikin wannan waƙa an ji mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya faɗi wannan kalma. Haka zalika shi kuma Hamisu Breaker an ji yana cewa sojoji sai ku bar ƙasar Nijar tunda dai ECOWAS za ta kawo muku farmaki, idan kuma kuka ƙi bari to fa za ta cinye ku da yaƙi, ƙarshe ku ƙarasa rayuwar ku koma a gidan ɗan Kande kamar yadda kuka yi wa Bazoum. Wannan su ne kalaman da waɗannan mawaƙa suka faɗi a cikin wannan waƙa. Haka zalika wannan waƙa ta yi matuƙar daɗi kuma ta burge mutane sosai. Domin kuwa dai a jiyan an ji mawaƙin siyasan Dauda Kahutu Rarara yana ƙara cewa zan ƙara yi wa Muhammad Bazoum sabuwar waƙa sakamakon irin karɓar da ƙungiyar ECOWAS ta yi masa hannu bibbiyu haɗe da bashi haƙuri akan abin da Janar Tiyani ya masa na juyin mulki. Haka zalika ƙungiyar ECOWAS ta ce za ta kai mummunan farmaki a ranar Lahadi mai zuwa, ba wai wannan Lahadin ba, Lahadi ta sama ƙungiyar ECOWAS za ta kai mummunan farmaki zuwa ƙasar Nijar. Sai dai kuma tun bayan sanda ta yi wannan sanarwa, Janar Tiyani ya shiga wani hali. Haka zalika kuma ya nemi taimakon ƙasar Rasha da ma Rusiya har ma da Burkina Faso da Guniya da sauran manyan ƙasashen duniya domin ganin sun taimaka mishi sun yaƙi ƙasar Najeriya da kuma ƙungiyar ECOWAS. Wannan su ne kalaman da waɗannan mawaƙa suka faɗi a cikin wannan waƙa. Ba tare da ɓata lokaci ba, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke ɗauke da shi. Kar dai a manta, idan wannan ya kasance shine shigo ku ta farko wannan channel ɗin, a daure a danna subscribe sannan a yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada a manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New. Zamani TV 24 New tashar al'umma, tasha ce da za ta ke kawo muku abubuwan da suka shafi waƙoƙi da ma waƙoƙin Hausa da labaran siyasa da sauran labarai iri-iri, duk dai za ku dinga samun su a tashar Zamani TV 24 New.